Shin kun san ta yadda za a yi haƙar zinare ya canja tattalin arzikin jihar Zamfara? Jihar Zamfara tana ɗaya daga cikin jihohi masu ƙarfin tattalin arziki a Najeriya. Shekaru da dama ba a bin doka, sannan ga matsalar ta'addanci, duka da suka haɗu suka hana jihar samun biliyoyin kuɗaɗen shiga. Amma idan aka tafiyar da harkar yadda ya kamata, haƙar zinare na iya samar da ayyukan yi, jawo babban jari daga waje da kuma ƙara yawan kuɗaɗe da jihar ke samarwa da kanta. Zinare ba ƙarfe ba ne kawai mai sheƙi, albarkar tattalin arziki ne da zai iya samar da aikin yi ga matasa ya kuma ƙara ƙarfin tattalin arzikin arewacin Najeriya. Idan aka tace zinaren a nan gida Najeriya, zai iya zamar mana kayan da za mu fitar da shi waje wanda zai taimaka wa ƙasarmu samun kuɗaɗen shiga masu darajar gaske. Masana sun ce idan aka tsara harkar haƙar ma'adanai, aka horar da masu haƙar, kuma aka samar da tsaro, jihar Zamfara za ta iya zama tushen tattalin arziki a arewacin Najeriya. Daga janwo matsalar tsaro zuwa mai da shi hanyar ci gaba, zinaren da ke ƙarƙashin ƙasa a Zamfara na iya sauya tarihin arewa gaba ɗaya. Amma fa dole shugabanni su ɗauki mataki yanzu. Daga shirin Mabuɗi, da fatan idanunku sun buɗe.